Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Victory Hausa TV tasha ce wanda ke kawo muku shirye-shirye da suka shafi al'amurori na yau da kullum wanda ya shafi rayuwar Bahaushe. A duba-dubanmu ne yau muka samu wani labari a shafukan sada zumunta. Kannywood Exclusive ne suka bugo wannan labarin, suka ce Baban Chinedum yana zargin Afakallahu da cin kuɗin marayu. Jarumin fina-finan Hausan kuma mawaƙi Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da suna Baban Chinedu, ya zargi shugaban hukumar tace fina-finai wanda ke jihar Kano, wato Ismaila na Abba Afakallahu, da cin kuɗin marayu. Baban Chinedu ya wallafa wani dogon bidiyo mai tsawon minti 8 da sakan 58 a shafinsa na Instagram, inda ya yi wa bidiyon take "Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano". A cikin bidiyon ne ya bayyana godiya ga mai girma Ganduje akan yadda ya ɗauki nauyin biyan kayan ɗakin amarya na babbar ɗiyar Ibro wanda aka ɗaura auren shekaru 2 da suka gabata. Baban Chinedum ya ce ya yi bincike na musamman daga majiya mai tushe, inda ya tabbatar da cewa Gandujen ya biya kuɗi kimanin naira miliyan 5 domin a siya wa amarya kayan ɗaki. Amma Afakallahu buhun shinkafa biyu da naira 20,000 kawai ya kai wa iyalan Ibran, bai kai musu kuɗin ko kuma kayan ɗakin ba. Baban Chinedum ya ci gaba da cewa tun a lokacin ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen bin shi Afakallahu domin ya kai musu kuɗin, amma ya yi biris da shi. Baban Chinedum ya bayyana Falalu Ɗorayi a matsayin shaidarsa. A cewar Baban Chinedum, a kwanan nan sai da iyalan marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro suka siyar da gidansu na gado domin biyan wannan kuɗin kayan ɗaki da suka yi wa amarya. Ya kuma ce nan da ba da jimawa ba za a sake yi wa wata daga cikin 'ya'yan Ibron aure. Sannan ya ƙara da cewa idan ɗaurin auren ɗayar ya ƙaraso Afakallahu bai biya kuɗin ba, lallai shi Baban Chinedum zai fasa ƙwai. Haka zalika, a cikin maganganunsa ya yi kira ga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya tura wakilansa gidan marigayi ɗan Ibro domin bincika sahihan maganganun da yake. Sannan a cewarsa, in dai har aka gano Afakallahu ya ci kuɗin nan, yana kira da a sauke shi daga mukaminsa domin mai irin halinsa bai cancanta ya shugabanci al'umma ba. Bugu da ƙari, Baban Chinedum ya sake yin kira ga malaman jihar Kano da su bi kadin zancensa, sannan su neman ma iyalan Ibro hakkinsu a gurin Afakalla. Daga ƙarshe kuma ya ƙalubalanci Afakallahun da ya fito kafafen watsa labarai domin ya kare kansa. Idan kuma ƙarya yake yi masa, to a kama shi. Idan kuma aka shiru ba a kai kotu ba, zai ci gaba da yayata waɗannan maganganu, in ji Baban Chinedu.
Bayan fakan da muka yi lamo a majiya mai ƙarfi, mun samu labarin Afakallahun ya shigar da ƙara kotu har ya tura ma Baban Chinedum sammaci.
Lauyoyi sun umarci Baban Chinedu da ya ba Afakallahu a ƙuri a dalilin wannan bidiyo da ya saka wanda yake zargin cewa ai Afakallahun shi ne sama da faɗi da kuɗin da gwamnati ta bayar a ba iyalan Ibro a bikin yarsa. Sannan lauyoyin suka yi bayani kamar haka, suka ce Baban Chinedum ya sake yin wani bidiyon nan da awa 24 domin ya ba Afakallahun haƙuri. Lauya Abdullahi Musa Ƙaraye tare da shi da abokan aikinsa lauyoyi su ne suka umarci Baban Chinedum da ya aikata hakan. Sai dai a daren Talata ne Baban Chinedum ya sake yin wani bidiyo mai tsawon minti 10 da sakan 49 wanda ya saka a shafukansa na sada zumunta, wanda ya yi wa bidiyon take "Ban ma kawo kasafi ba na biyu". Wasu daga cikin jaruman Kannywood ɗin su ma sun fito kai tsaye a shafukansu na sada zumunta domin kare shi Baban Chinedum kamar haka. Haka zalika za ka samu mutane da dama wanda ma ba sa cikin wannan harka ta Kannywood ko kuma ba sa cikin masana'antar fina-finai na Hausa.
Mazauna Kano su ma sun yi alawadai da wannan al'amari. Don har gaskiya ne, to mu kan muna jiran Afakallahun da ya kare kansa tare da lauyoyin nasa. Wannan shine Ya Take Ne.
Har ila yau Victory Hausa TV bai yi ƙasa a gwiwa ba don kawo muku bidiyoyin na musamman domin gani ya kori ji.